بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen suratul Nisa, yau kuma za mu tashi farkon suratul Ma'ida. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, mace ce take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta, daga baya sai ne ya mayar da ita, ita kuma sai ce ta kammala idda, shi kuma sai yake bai yadda ba. Dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din sai a lissafin sa yana ganin ba ta gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma a iyakacin sanin ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Ga ka'ida idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce ba ta kammala ba, duk fuka hawa sun yadda cewa alqawlu qawluha, abin da ake yi suna da shi shine maganar ta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki a kotu ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su a kai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alqawlu qawlu, maganar sa ita za a yi kidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya sai masa kai. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata, dan kasancewar mata ko ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na kidaya, shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktunna ma khalaqa Allah fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu akwai su ko babu, ba shi halatta mace ce za ta koye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Da haka nan gurin dai miji kamata ya yi hakura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda ke, sai dai shiga cikin sauran zawarawa yanzu neman auren ki, in ta ga dama ta aure ki, in ta ga dama ta ce ba ta sai, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tunda ta riga ta kammala idda. Wannan yake akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya yi da sallah, me ya matsayin hakan? Eh, gaskiya ne, dukkan mutumin da ya bi liman ta gaba to ba da sallah, sai fa in bayan sa babu waje. Gaba ɗaya suka hawo guda huɗu ko mazahib na suka hawo guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matuƙar mutum ya yi sallah a gaban liman to ba ya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo ko gaskiyar cewa idan babu wuri a bayan sa sai gaba, to babu laifi idan yayi a gaba din min ajalin darura. A kuma shekul islam ibn Taymiyyah ya ba da fatawa kai. Zaka iya ganin wannan magana a cikin littafin al-fiqh wa al-mazahib al-arba'a. Ya halatta mutumin da yake cikin sallah qiyamul layli ya fara a tsaye ya ƙara sa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya ƙara sa a tsaye, ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai. Ga ka'ida idan mutum yana bin liman ba yi da iko akan zaɓen yadda ya ga dama ya yi sallah sai da limamin sun yi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in, aw idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla tsaye dole ku salla tsaye, idan ya salla zaune dole ku salla zaune. Ba hali ya kasance limamin kana tsaye kai kana zaune, ko yana zaune kai kana tsaye a cikin sallah, sai fa in kana da larura mara lafiyan da ba zai iya sallah tsaye ba sai ya bi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi kiyamul laili ta ko a zaune ko a tsaye, to sai idan kai kadai kake yin sallah din kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole ka kan bi mai liman kenan. Amma in kai kadai kake shi kenan, ya halatta kai kiyamul lailin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta kai ta tsaye daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta lokacin da kake da cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake so ka karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a ɗaya, Har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku, sai ka tashi kai ta uku a tsaye, sannan kai ruku'i kai sujada, ya halatta. Maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. In ya halatta mutumin da yake bin liman a sallar qiyamul laili ya rinka jin tasbaha, to ya ce mai in ya rasa zuwa ba da sallah kenan, wani abin da bai ɗalibai yake bi kenan. Ko kuma a'a ya riƙe Qur'ani ya karanta. To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alqur'ani a cikin qiyamul layl. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi qiyamul layl a matsayina na liman ban har da sai Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Ya halatta idan ina yin sallah ni kadai a qiyamul layl ban haddace Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummu na Aisha Allah ta kare da gare ta, akwai bawanta da yake masa sallah ta qiyamul layl, sai yake masa limanci, ya haddace Alqur'ani da sai ta ba su ce riƙa duba yana karanta. To amma ma mun ba waɗanda suke bin liman ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba? A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da su. Don wancan ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita take Qur'anin ba, ba shi sai take buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Da yawa. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayin sa na liman, mamu din da ke bayan sa wanda ya su masa gyara ba ta haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya kafa su tayar da shi. Dole mu ta tayar da shi. Tsakanin shi ba. Liman ya faro sura ta takare masa sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya cigaba da gaba, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Akwai kalli ko gabi? Ta akwai dole ko kun tayar da shi. Ko ba sai ma sai an sauke Qur'ani cikin kiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin kiyamul layli kullum in yi izu biyar in sauke Qur'ani yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul nabai zan ɗauka sai na kai min zinatu nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah yayi. Dan Allah ya yi kiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In dai kuma mai tsawa kiyamul layli ka gaba ɗaya yayi, dan yin halarci. Wato da abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce ɗauka ba. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne. Wato zafi ne ke yin zafi sai tururi ya sama sai ya rikide sai ya zama. Me ya dace wannan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa wannan nazariya ne, wannan theory ne? Ban san wata aya da ta karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wacce ta daɗe kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin al-mutanabbi wanda ake cewa maliku dunya wa tajilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuba sai daula yake cewa kal badri min haythu tafattara aytahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba kal bahri yulqi lil qarib jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba. Yake cewa tamfar wata yake daren sha huɗu, duk inda ka wayo sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa. Yuhdi ila aynayka nuran saqiba, yakan ba ka kyautar haske da idanunsa. Kal bahri yab'athu lil qarib jawahiran judan, kamar teku ne idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu lil ba'id sahaiba, in ka yi nesa da shi kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama. Kaga ita ce ainihin nazariya ne, amma ga shi Mutanabbi ya tabbatar da ita, kuma Mutanabbi musulmi ne. Kuma cikin wanda suke intikadin baitin ba a samu wanda ya yi tare cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun fito da alkalin tauhidi. Ina da ta fahimta. Wannan a yanzu dai shi ne abin da zai iya ba da amsa a kai. Nazariya ce wanda iya ta sani na ba ta fito da ayoyin alqur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da suke buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya dake shi, yin sulli sulli ya tashi sama, ya rikide ya zama girgije, har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk ya yi haka ne a ɗabi'ance ko Ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji. Shikenan kan musulmi abin da zaka ɗauka. Su Allah su ce ne mu kuma a musulunci muke kudurar Ubangiji. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim. Domin Allah alladhi yusilu riyaha fa tusiru sahaban fa yabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al wadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iska dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta girgije ya zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba a inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, ba wai har kawai tunanin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi ko girgijin da kanshi ke ɗaukar ruwan da kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji ce. Takarda ta ƙarshe mai wannan takarda ga alama ta ce duk tafsirin da aka yi na bana babu abin da muka amfana a cikinsa domin NEPA sun hana mu wutar lantarki. Saboda haka muke son dan Allah ka ba wa mutanen NEPA shawara cewa su rinka barin wuta din ko ta awa ɗaya ce ta lokacin kallon tafsiri, domin mu mata na gida ba ma zuwa tafsirin sai a talabijin muke gani, sannan kuma NEPA kuma sun hana mu ba. Kaga wannan ai sako ne, ina wakilin NEPA kana nan ko? Wakilin NEPA ya nake. Allah ya taimaka mana. Kai tsaye kamar yadda na faɗa za mu shiga cikin suratul ma'ida. Suratul ma'ida ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 120. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin ta daidai tare da ikon aiki da su. Dallatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, auku bil uqud. Ku rinka cika alƙawulluka da kuka yi tsakaninku da Ubangiji ko alƙawulluka da kuka yi tsakaninku da juna. Lafazin al-uqud jam'i ne na al-aqd. Al-aqd kuma shine al-misaq, alƙawari. Alƙawari tsakaninka da Allah zaka bauta masa shi kadai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba, kuma a bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo maka a zamaninka. Wannan alƙawari ne da Allah ya ɗauka tsakaninsu da mutane. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Alƙawari tsakaninmu da Allah mu bauta masa shi kadai, kuma bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo mana. Mu a yanzu an turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa ga tsarin koyarwar littafin da aka zo da shi shine alqur'ani ne. Sannan kuma alƙawari tsakaninku da juna, kowane irin alƙawari da kuka yi wajibi ne ku cika wa juna, sai in uzuri ya zo wanda ya fi ƙarfin ka ya hana ka cikawa. Shine auku bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'am. Allah madaukakin sarki ce an halatta muku bahimatul an'am. Lafazin bahima yana nufin dukkan halitta wadda ba ta da hankali, dukkan halitta mai tafiya a ban kasa wanda ba ta da hankali. Shanu da tumaki da awaki da dawaki da kuraye da zakoki duk suna cikin bahima. Amma tunda aka ce bahimatul an'am, kaga an keɓance nau'in bahima din ta zanto ta al'an'am, wanda al'an'am kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu: tumaki da awaki da shanu da raƙuma, kamar da suratul an'am ta yi bayani. An fahimta ko? Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, atangaba wa min al-ibl ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Waɗannan su ne al'an'am, tumaki, awaki da shanu da kuma raƙuma. An halatta muku cin kowace dabba da ke cikin al'an'am, shine ma'anar uhillat lakum bahimatul an'am. Kowace dabba da ke cikin nau'ikan dabbobin nan guda huɗu an halatta muku cinta, illa ma yutla alaikum, sai fa abin da za a karanta muku nan gaba, wanda duk da ya gaskatu a kansu cewa suna cikin al'an'am, sai dai su bai halatta a cikin su ba saboda wani dalili cikin dalilai da ya faru gare su. Su ne abin da za a ambata nan gaba cikin faɗin Allah ta'ala, hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ake nufi da cewa illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd.
Kar ku zanto masu halatta yin farauta wa antum hurum, a daidai lokacin da kuke cikin ihrami. Lafazin al-hurum wadanda suka ce jam'i ne na al-muhrim, wadanda suka ce al-hurum jam'i ne na al-haram, li kulli man huwa dakhilun fil harami. Ma'ana bai halatta ku yi farauta ba yayin da kuka riga kuka shiga harami za ku yi aikin haji ko umra. An fahimta ku? Kar ku fahimci cewa da aka ce uhillat lakum bahimatul an'am, wannan ya ba ku daman yin farautan dabbobi lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umra. Shi yasa ce ghayra muhillis saidi, amma ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cuɗanye da aikin haji ko umra. Haka waɗansu malamai suka fassara aya. Waɗansu malaman suka ce ghayra muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba a kewayen hurumi. Bambanci tsakanin zantuka guda biyu shine lokacin da mutum ya riga ya sanya ihrami na aikin haji ko umara, to bai halatta ba ya ce zai farauta, sawa'un ya je cikin hurumin Makka ko bai je ba. Domin idan muka ɗauka cewa mutum ya riga ya ɗauki ihrami daga Zulhulaifa a Madina zai tafi Makka, da kafin ya je hurumin Makka yana da wajen kilomita 420 a gaban sa har kafin ya je hurumin Makka. Wannan tazarar ai ba a haramta masa yin farauta ba dan ba ta cikin hurumin Makka. Amma yanzu menene dalilin da yasa aka haramta masa yin farauta? Ihramin da ya riga ya sa tun daga Zulhulaifa shine gairu muhillin sai wa antum hurum. Amma idan muka ɗauka cewa gairu muhillin sai wa antum hurum, wannan na nufin cewa bai halatta ba ku yi farauta lokacin da kuke cikin kewayen hurumin Makka. Abin nufi ko da ba ku ɗauke da ihrami da aikin hajji ko umara, domin martabar wajen sai ta sa aka haramta yin farauta. Duk abin da ya shiga wurin ana son a amintar da shi bisa da ka'idar wa man dakalahu kana amin. Dan adam ne, dabba ce, ko menene ya shiga wajen ana son a amintar da shi, kar a ce za a farauce shi. Yasa Allah madaukakin sarki ce zai jarrabe ku da dabbobi daidai lokacin da kuke cikin hurumin Makka, kaga sun zo kusa da ku, ka iya farauta su ki gudu, amma kuma an haramta muku yin farauta a wajen. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib wa man i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ya ce ghayra muhillis sayd wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya ga dama. Wato kaga idan mun ɗauka cewa ba ta halatta mutum yayi farauta lokacin da yake cuɗanye da aikin haji ko umara, wato lokacin da ya sanya ihrami, to irin farautar da aka halatta aka haramta masa ita ce farauta ta sarari, amma farauta ta cikin teku an halatta masa. Domin da Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, la taqtulu as-sayda wa antum hurum, wannan ana nufin da sarari kenan. Amma a can gaba a cikin ayar ta ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Wato idan mutum na cikin ihrami ko a cikin hurumi ko ba a cikin hurumi ba, an haramta masa yin me? Farauta. Amma idan mutum ya riga ya shiga cikin ihrami, wato kenan wato farauta ta sarari an haramta masa sawa a cikin hurumi ko a waje, amma in ta cikin teku ce wannan ko babu laifi. Amma idan mutum yana cikin kewayen hurumin Makka, to ko yana ihrami ko baya ihrami bai halatta bai ko wace irin farauta, sawan farauta ta sarari ko kuma wadda take ta cikin teku. An gane ko? Ubangiji ta ala ce inna Allah yahkumu ma yurid, lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya so gwargwadon yadda hikima sai ce mutum.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'air Allah, kar ku halattawa kanku wato abubuwa masu alfarma da Ubangiji ta'ala ya nemi kare martabar. Kar ku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura, domin lafazin sha'air jam'i na sha'ira, shi ko lafazin sha'ira alama ta addini, kamar Safa da Marwa. Ubangiji ta'ala ya ce suna daga cikin sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah, wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah. Dan saboda haka kar ku halatta wa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine la tuhillu sha'airallah. Waɗansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullah, dukan waɗansu ibadoji na aikin haji, kwanan Mina da yin jifa da kwanan Muzdalifa duk suna cikin sha'airullah. Tunda waɗannan sha'airullah ne, kar ku halatta wa kanku yin sakaci da su. Ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba, ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba, ko ka je aikin haji baka yi kwanan Mina ba, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ka halatta wa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah, cikin alamomin addinin. Shine ma'anar la tuhillu sha'airallah, kar ku halatta wa kanku keta alfarma ta wata shari'a, wata doka cikin dokokin Allah. Wala shahr al-haram, sannan kuma kar ku halatta wa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab, kamar da manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kare da a gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta ala yas'alunaka an ash-shahr al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu rubuta wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ya ce ash-shahrul haramu bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasin su da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda yake zai yake ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni. Walal hadaya, sannan ku tsare alfarmar hadaya. Walal qala'ida, haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya. Lafazin alhadiyu dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji, ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na kirani, dama zai tafi da dabba. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Dukkan mutumin da ya je zai tamattu'i shine ya aikin umara a kwanakin aikin haji, sannan ya cire kayansa bayan ya kammala umara, ya sa kayan gida, 8 ga wata kuma ya niyyar ɗaukar aikin haji, to wannan shine tamattu'i. Dukkan mutumin da ya je da wannan niyya zai yi hadaya. Hadaya ɗin nan zai yanka abin da ya sauƙaƙa ne na dabba, tun daga rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan taure, ko kuma ka ƙara yin sama sa bijimin sa ko saniya, ko ka ƙara yin sama wato zuwa ga rakumi, mastaysara min alhadi, abin da ka sami ikon yankawa, sawa'un ɗaya ne ko zuwa abin da ya fi ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, har zuwa abin da yake sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake je aikin hajjin sa ya tanadi raƙuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa. To dukkan dabbobin da aka ware domin a je a yanka su a aikin hajji ga wanda ya je kirani ko tamattu'i, wannan suna ake kira alhadiyu. Sannan lafazin alqala'id wato jam'i ne na su alhadiyu din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan za mu je a yi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makala mata wata alama. A da sai mutum ya ɗauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabba. Alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure, alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabba ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba, alqala'id dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma an sa musu alama. Ina fata an fahimta. Kaga da alqala'id da alhadiyu kaga kenan bainahuma umumun wa khusus. Wato alqala'id kamar wato dabbobi ne ke bantattu doriya akan alhadiyu kenan. Ina fata an fahimta. To sukan yi haka tun da a lokacin jahiliya, da musulunci ya zo ko bai rushe wannan abin da suke ba.
An ƙyale cewa eh ya halatta mutum na iya sanya mata alama dan mutane su tsare dabbar, su tsare martabarta. Wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim. Wala amin albayt alharam, amin bi ma'ana qasidina. Haka kuma bai halatta ba ku halattawa kanku yaƙar amin albayt alharam, waɗanda suka nufaci ɗaki mai alfarma. Sun taho daga garinsu da nufin aikin haji ko umara, sai ku tsare su a hanya ku ce za ku yaƙe su dan wata gaba ta da da ke tsakaninku ko kuma kawai dan ta'addanci, wannan bai halatta. Ina ba ta fahimta, bai halatta ba. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa Ridwan, sun fito ne suna neman falala daga wajen ubangijin su, sannan kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dukan waɗannan bai halatta ku ce za ku tsare su ku yi musu ta'addanci. Ya tabbata a cikin riwaya, wani balaraban kawai ya taso daga garin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya shiga Madina, dabbobin da zo su sai farka bayan gari, sai ya shiga gari. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace me kake kiran mutane zuwa gare shi? Yace ina kiran mutane zuwa ga bautar Allah sai kadai ba tare da sun hada shi da kowa ba. Ina kiran su zuwa ga sadar da zumunci. Ina kiran su zuwa ga yin sadaka, tausayi, jin kai, ne tun lissafa masa ababai na musulunci. To lallai abin da kake kira gare shi yana da kyau, amma ka bani dama in je in yi shawara. In tuntubi manyan mutane cikin yan kabila ta, kila idan an yi sa'a ba ni kaɗai zan musulunta ba, muna da yawa mu da zan musulunta. Sai ya fito ya fita. Bayan ya fita bayan gari, sai ya samu garken dabbobi na musulmai, sai ya kora sai su aka bi sawun su ba kama su. Sahabbai suna kan hanyar su tafiya za su zo aikin hajji ko umara tare da manzon Allah, sai ga wancan mutum wanda ya ƙwace musu laƙuma ko ya sace musu laƙuma, shi ma ya taho shi da mutanensa sun koro dabbobi da za su zo su yanka a matsayin hadaya a ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce to ai babu wata wata, sai mu je mu ƙwace waɗancan dabbobin a madadin namu da ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce a'a, yo ai ya riga ya sanya ihrami, ya zo ne zai aikin hajji ko umara. Suka ce irin aikin hajjin wannan fa shine wanda suke tun na lokacin jahiliya, ba bai musulunta bai. Manzo Allah ce ba dai yana ganin girman ɗakin Allah ba. Suka ce ku ƙyale shi. Sahabbai suka ƙara neman izini, manzo Allah ce ku ƙyale, har sai Allah ya saukar da wannan aya: la tuhillu sha'airallahi wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram. Kar ku ce za ku yaƙi ko ku tsare wanda ya nufaci ɗakin Allah dan ya je girma ɗakin Allah. Ku ƙyale shi, sai dai ku ribaci wani lokacin na daban ku ƙwace dabbobin ku, amma ba a yanzu ba, ya nufi ɗakin Allah zai je ibada. Ina fata an fahimta. To a nan gurin ku duba wannan mutum musulmi ne, a ba musulmi ba ne, bai riga musulunta ba lokacin. Sannan kuma ya ƙwace musu dabbobi. Gashi sun samu dama su ƙwace, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara ƙwace saboda abuwa da rangwame na addinin musulunci. To kuma wannan idan ya zanto haka aka ce a mu'amalanci dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, ina ga wanda su kuma dan ta'addanci ba za su yi barna ba sai sun je maka ɗin. Akwai wanda suke tafiya umara har kawai don su yankan aljihu. Akwai wanda suke tafiya aikin hajji har kawai don su yi sata. Duk inda wani babban mutum ya sauka sun sani, a wani hotel, a wani gidan alhazai, Alhaji wane yake, gwamna wane yake, mataimakin gwamna, minista, famsek, suna bin su suna cin duniya su har sun yi wa mutum yankan aljihu. Su kuma kowane sana'a suke. To wannan wata irin ƙeƙashewar zuciya ce da mutuwar zuciya. Ko suka ba wannan ci baya ne ta fuskar imani wanda baya mutuntuwa. Ci baya ne ta fuskar ƙeƙashewar zuciya, wato mutum ya kai matuƙa kenan wajen ƙeƙashewar zuciya wanda baya mutuntuwa. Domin wuri ne da ake son duk wanda ya shiga wajen ka amintar da shi. Yaya za a yi a ƙirga ka a matsayin ka amintar da mutum in ka sace dukiyarsa, ka sace dukiyarsa? Ba ka amintar da shi kai, ai ba ka amintar da shi. Ubangiji ta ala ce wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa Ridwan. Sallata wa idza halaltum fasadu, wa idza halaltum, idan kun warware ihramin ku, kun kammala aikin haji ko kun kammala umra, fasadu, ya halatta ku je ku farauta ku. Wala yajrimannakum kana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Wala yajrimannakum kana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane ta ɗauke ku ta sa ku an saddukum kawai dan sun kautar da ku anil masjidil harami daga zuwa masallaci mai alfarma, kada hakan ya sa an ta'tadu ku kuma ku ce za ku yi ta'addanci ku ƙetare iyaka. Ma'ana ko da wani mutum ya maka ba daidai ba, wannan baya nufin kai masa ba daidai ba. Ko da wani mutum ya maka ta'addanci, wannan baya nufin kai masa ta'addanci. Kiyayyar waɗansu mutane kada ta sa wato ku je ku ce za ku musu ta'addanci. Komai za ku yi ne bisa ga ka'ida, bisa ga koyarwar addinin ku, ba tare da kun yi ta'addanci. To yanzu ayoyin da suke nuna haka, ya za a tuhumci musulunci cewa addini ne ta'addanci? Kana kin mutum an ce kake masa ta'addanci, ya hana ka zuwa masallaci mai alfarma a da, Yanzu sai ka samu falalan ka je, ka kana da jin haushin da ya hana ka, ya kamata yanzu ka je kai masa wani abu. Aka ce kar ku mutu, ba dai kun samu dama kun zo ba, magana ta riga ta wuce. Ga can wurin wani ya ƙwace musu raƙuma, yanzu ya taho da raƙuman su zai zo, aka ce tun da ɗakin Allah zai zo ku ƙyale shi, kar ku ƙwace. To ya za a fahimci addinin musulunci ko addini ne ta'addanci, addini ne tayar da zuwa tsare? Duk wanda yake yin haka, imma dai yana yin haka ne da gangan, ya san ba haka musulunci yake ba, amma ke son ya jefi musulunci da kalmomin da zai nesantar da mutane kar su bi, kar su shiga addinin musulunci, ko kuma a'a wato ainihin a tsadagen jahilci ne, ya jahilci hakikanin addinin musulunci, ya jahilci hakikanin tarihin musulunci. Sannan kuma sau da dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimci shi ta hanyar da ba ta dace ba, domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa ya kamata ka fahimci shi ta hanyar da ta dace. Yanzu dukkan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki alqur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma baya jin harshen Larabci, duka waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da alqur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, me musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin alqur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar zalunci. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai sai yake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayin sa na siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini, sai je ya mu'amala da shi. Idan ya ga ya masa daidai sai ce to musulunci ne, sai ya dada. Idan ya ga ya masa rashin arziki sai ce to kaga musulunci. Idan Allah za ka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayaninsa, ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane? Ta hanyar littafin, ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba. Domin kowane mutum akwai zai iya wa ya daidai, zai iya wa ya kuskure, amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai yake, babu ƙari babu rage. Sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa na yalwa ko matsatsi, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su. Gaba da kai na iya sa ya fassara ayar alqur'ani ba daidai ba a kanka, kai karan kanka. Yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa. Gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzo Allah ba daidai ba a kansa, dan hadisi ya ba shi lasisin ya masa ba daidai ba. Son wani kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kanshi kawai dan yana son shi. To kaga a nan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addinin su ko fahimtar addini. A yau dukkan wanda yake yana son ya fahimci Christianity sai da ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Kirista waɗanda suke ƴan ta'adda, ƴan fashin Kirista, ƴan ta'addan Kirista, ba dai ƴan ba daidai da ƴan Kirista yake zai fahimci Christianity, kaga su ma zan su yi musu adalci ba. Amma in yana son fahimta sai ya karanta addinin ta hanyar littattafan, ta hanyar bayanan da masana suka yi ta fuskar wannan. To shi ne shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son fahimci addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu, ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba. Dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka, dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka, dan wani mutum ya maka 419, dan wani ya karya ma alƙawari, dan wani ya maka ba daidai ba, kuma sunan shi musulmi, kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba su dama ya haka. Musulunci ya hana zalunci. Ga shi Ubangiji ta ala ya ce wala yajrimannakum sana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin kasa, kada kin da kuke musu an sabbukum anil masjidil haram, dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'ata ku ce za ku musu ta'addanci. Bai dace ku ce za ku musu ta'addanci. Sai Allah ya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya alal birri a bisa ga ayyuka na da'a, wa taqwa da dukkan ayyuka na jin tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku ce za ku yi taimakekeniya da juna alal ismi akan ayyuka na sako, wal udwani da ayyuka na ta'addanci. Ibn al-Qayyim ya ce lafazan al-ism da lafazan al-udwan idan sun haɗu a wuri guda kowanne ma'anarsa daban, sai zanto al-ismu ma kana Muharram al-jinsi, abin da aka haramta jinsin sa gaba ɗaya, kaman ƙarya an haramta ta kowace irin fuska, kaman yaudara an haramta, kamar kaza, abubuwan da an haramta hakikalin jinsin daga farkon su har ƙarshe, to shine ake kira al-ism. Kamar giya, wannan muharramul jins ne. Kamar naman alade, muharramul jins ne, jinsin alade gaba ɗaya, ko na gida ko na waje, ko na ruwa ko.
Ko na fili haramun ne kansa. In dai sunansa alade ya amsa sunan alade haramun ne. Ƙarya ta kowane ɓangare haramun ce. To wannan shi ne ake kira al-ithm. Amma al-udwan kuma shine ma kana muharramal qadr wa ziyada. Abinda ƙarin da kai akai ya ga aka haramta maka shi, inda ba ka ƙara ba ba haramta maka ba. Mutum kana bin mutum ₦1,000 da kaje karɓa ta karɓo ₦1,150, halal ne ko haram? To wani ya zama udwan ke. Asalin karɓar dubu ɗinka halal ce, amma ƙarin da kai ya zama mai haram. To dukkan abin da yake ma kana muharramal qadr wa ziyada shine ake kira al-udwan. Dukkan abin da yake ma kana muharramal jins gaba ɗayansa shine ake kira al-ithm. Ubangiji ta ala ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku tallafa wa juna, kar ku taimaka wa juna wajen dukkan wani aiki na sabo, kar ku taimaka wa juna, kar ku tallafa wa juna wajen dukkan wani aiki na ta'addanci. Wannan aya dan ta faɗakar da Larabawa kan abin da suke kai a da na gina so ko ƙi akan kabila. Don mutane ne da suka fi kowa tsananin kabilanci. Idan mutum ya samu ana fara da ɗan kabilarsa baya tambayar dalili, kai tsaye zai shiga ne ya goyi bayan ɗan kabilarsa. Dan yana ganin kawai tun da ɗan kabilarsa ne ya zama daidai, wanda ko ba ɗan kabilarsa ba to yayi kuskure. Shine har yake cewa qaumun idza sharru abdana bi zayhi lahum taru ilayhi zarafatun wa hudana la yas'aluna asahum hina yanjibuhum fil na'ibati ala ma qala burhana. Wa in sun samu ɗan uwansu yana cikin faɗa ba ta tambayar su me ya faru, kawai jira suke su ga cewa wannan ɗan uwansu ko wancan ba ɗan uwansu ba ne, kawai dan su taimake shi. To kaga wannan shine ta'addanci, hakikanin ta'addanci. Ka taimaka wa wani mutum kawai dan kabilar ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan garin ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan jam'iyyar siyasar ku ɗaya ba dan yana daidai ba. Wannan shine hakikanin ta'addanci. Akan san ka taimaka mutum ne saboda yana da gaskiya, ba za ka taimaka masa ba kuma saboda mai ba da gaskiya. Wannan a bisa ka'idar da ake so a gudanar da rayuwa ke. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin hukuma. Sai Allah ya
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ce hurrimat alaikum al-maytatu, an haramta muku cin mushi, wa damu, sannan kuma an haramta muku jini, wa lahmul khinzir, da kuma naman alade, wa ma uhilla li ghairi Allah bih, da abin da aka kirara ko aka kururuta sunan wani wanda ba Allah ba a kansa wajen yanka shi. Waɗannan dukkan su haramun ne a kansa. Wato lafazin almaita ya shafi kowane irin mushe, kamar yadda lafazin addamu ya shafi kowane irin jini. To sai dai hadisi ya tabbata na Abdullahi dan Umar wanda yake cewa uhillat lana maitatani waddamani, an halatta mana nau'in mushe iri biyu, sannan an halatta mana jini iri biyu. Nau'i na farko daga cikin nau'ikan mushe da aka halatta mana shine wato asamak, kifi. Kaga kifi ba a buƙatar sai an yanka shi, ƙarami ne ko babba. Banda kuma kifi, dukkan halittar ma da a cikin ruwa take rayuwa ba ta buƙatar sai an yanka ta. Amma a nan cikin wannan hadisi an ambaci kifi dan ya wakilci sauran halittu da ke cikin ruwa. Sannan kuma sai aljara, fara. Kaga fara ba ta buƙatar sai an yanka ta, amma ita ma ga mushe ce. Wato kenan wannan sai zanto am ne, amma wannan ya zama sa, ko kuma ce wannan mutlaq wancan muqayyad. Ma'ana dai an halatta mana nau'ikan mushe guda biyu, mushen cikin ruwa, dukkan halittar da ba ta iya rayuwa sai a cikin ruwa, to wannan halittar ya halatta mutum ya ci mushen ta ba wai sai ya yanka ta. Sannan kuma sai fara. Shi kuma addamu, nau'in jini guda biyu irin wanda aka halatta, Wato shi ne alkabid wa tihal, kamar yadda hadisin ya bayani. Alkabid wato hanta ke, attihal kuma saifa. Dukkan waɗannan bangarori ne a cikin dabbobi da muke amfani da su, tumaki ko shanu ko rakuma da sauransu. Wanda asali idan ka kalli hanta ta dabba za ka samu cewa jini ne amma ya daskare wuri guda. To wannan sai ya nuna mana cewa a sai nau'in jinin da aka haramta mana shine jini wanda yake gudana. Amma dukkan jinin da yake ya daskare har ya zama nama da kansa, wato bisa ga halittar Ubangiji ta'ala ya zama nama, to wannan shine wannan babu laifi dan an ci. Ina fata an fahimta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisi ko kuma ce hadisin Abdullah dan Umar, wato almaita wa kan wallahi khinzir naman alade. Lafazin Allah ya shafi naman alade gaba ɗaya. Wato a cikin larabci idan an ce Allah ya shafi naman ya kuma shafi kitsa, amma yadda da za a ce ashaham kadai to ya shafi kitse banda nama ke. Da haka faɗin Allah kada wani ya zo ya ce to a ce banda kitsan ke. Ina fata an fahimta. Domin har kitsan ma shi ma haramun ne, bai halatta ba shi inda na alade ne. Sannan ma uhilla li ghairi Allah bi, da abin da aka ambaci sunan wani ba Allah ba wajen yanka shi, wadannan dukkan su haramun ne. Wal munkhaniqatu, daga nan gurin sai dabba al munkhaniqa wadda aka shake ta ko ta shake kanta da kanta. Idan da igiya a jikin dabba sai ta je ta shiga tsakanin itace, sai ta zarge kanta ta shake kanta ta kasa fita har ta mutu, ta zama al munkhaniqa. Ha kuma idan mutum ne zo ya sa mata igiya a wuya har ya daure ta da ƙarfi ya shake ta ta mutu, ita ma ta zanto al munkhaniqa. Waɗannan dukkanin su haramun ne ba za a ci. Wal mawquda, al mawquda ita ce dabba da aka dake ta da wani abin da ta mutu saboda shi, kamar mutum ya ɗauki sanda ya dukan dabba har sai da ta mutu, to ta zama al mawquza ke. Da haka haramun ne cin namun ta. Al mutaraddiyatu, al mutaraddiya cikin dabbobi wadda ta gangaro ta faɗo daga kan dutse, ko kuma ta faɗa cikin wani rami, ko ta faɗa cikin rijiya, sakamakon gangaro wannan daga kan dutsen nan ko faɗawa rami ko faɗawa rijiya sai ta mutu, to ta zanto kenan al mutaraddiya, ita ma haramun ne cin nama. Wan nasiha, daga nan sai dabbar da aka soke ta, wato kamar yar uwarta ta soke ta da ƙaho sai ta mutu, ko kuma kai da kanka ka ɗauki wani mashi ka soki dabba da shi ba sunan farauta ba sai ta mutu, to haramun ne cin naman ta zanto an nasiha take. Ku gane akwai bambanci tsakanin farauta da abin da yake ba farauta ba. Yanzu idan mutum yi barewa da sunan farauta, yana da mashi a hannunsa, yayi bismillah ya jefa mashin, mashin ya je ya sake ta ta mutu. Saboda ba za ta shiga cikin sunan annasihatu ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai, duk da cewa barewa ta halatta amma ba ta cikin bahimatul an'am. Mu kuma a nan gurin ana mana bayanin hukuncin bahimatul an'am da Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. To wannan shine ma yutla alaikum wanda shi ya fita daga cikin halal. Dukkan al'an'am halal ne in ba waɗannan ba, saboda akwai waɗansu awar da suka haramta su. Daga nan gurin na biyu kuma, lokacin da abin da muka ce ba ta zama halal ba, lokacin da mutum yake farautar dabba, ai yana farautar dabbar daji ne ba ta gida ba. Dabbar daji yanzu ba wanda zai ci dole sai ka kama barewa kayanka, tunda dabba ce ta daji. Ita ko dabba ta daji ka'ida da kama ko kusa ita sai ta yi mai, sai ta fita a guje. To shi yasa sai aka halatta maka ka farauce ta. Idan da za ta tsaya har ka zo ka kama ta, to a lokacin nan ita ma hukuncin ta shine mai yanka, za a kwantar da ita ka yanka ta. Amma idan ta gudu sai ka farauce ta ta hanyar dukkan wani abin farauta, da maki ne, da kibiya ne, a kare zaka jefa mata, a zaka shuna mata, a zaki zaka shuna mata ya kama ta, duk wannan ta hanyar da duka farauce ta za halatta. Amma yanzu dabbar gida kamar rago, kamar tunkiya, kamar akuya, sai ka ce zaka farauce? Ba halatta ka farauce shi ba, dole sai dai ka kama shi ka yanka, tunda ita dabbar gida ce ba ta guduwa. Ina fatan kun gane fikihun matsala. Da haka idan ka jefi dabbar gida da mashi ya soke ta faɗi ta mutu, to shi ta zama nasiha kenan, ba za ta. Sai fa irin raƙumi ne wanda a ka'idar sa dama shi ba yanka shi ake ba, soke shi ake a wurin wani soka wajen sananne, to kaga wannan ya fita daga cikin jerin abin da muke magana a kansa. Wa ma akala sabu'u, haka an halatta mana, an haramta mana cin abin da dabbar farauta ta fara ci. Kai da kake da kare kake farauta da shi, ka ba shi horon da idan ka karanta bismillah zai fita a guje, zai ya kama maka zomo ko ya kama duk abin da kake son ka farauta. To lokacin da kai bismillah ka shuna karanka ko zakinka ko damusar da kake farauta da ita, sai ta je ta kama dabba, sai ka je ka samu ta kashe dabbar har ta fara ci. To wannan shine akilatu sabu'i wa ma akala sabu'i kenan. To bai halatta ka ci ba. Manzo Allah ce lokacin da ka aika da karanka, idan ya kama dabbar ya kace ka zo ka samu ta mutu, ya halatta ka ci. Idan ka samu ya fara ci, ya ce to kansa ya kama ba kai kama ba, ƙyale mishi tayi.
Idan ka ci ya zama haramun kenan, shine wa ma akala sabu. Ha kuma lokacin da kake da mashi da za ka yi bismillah ne ka jefa mashin. Idan mashin ya tafi a saiti, ya zanto tsinin mashin ne ya saki dabbar ta mutu, ka zo ka same ta mutu, ya halatta ka ci kayanka. Amma lokacin da ka jefa mashin sai iska ya kada shi, sai zanto ƙofar mashin wajen sandar ne yadda ki dabbar ta faɗi ta mutu, ba tsinin shi ba ne ba, to ita ma ta zanto almawquzatu kenan, bai halatta ka idan itacen da ya kashe ta ba tsinin mashi. Ina ba za mu fahimta. Sannan idan kai bismillah ka jefa mashin ka, ya je ya samu dabba ta mutu, kana ina ba ta fahimta. Haka lokacin da ka saki karanka ya je kama dabba, sai ka je ka samu ga dabbar ta mutu, amma ga karanka ga wani karan, su biyun ne suka mulkuce dabbar ta mutu. To kaga nan ba bai halatta ka ba, saboda inda karanka ne kadai ai ka san bismillah ka turo masa, amma wancan karan ko shi baka sani ba an yi masa bismillah ko ba a yi masa bismillah ba, da haka bai halatta. Amma inda zaka samu tabbacin wannan karen ai na wane ne, kuma ga wanan ma ya zo wajen, kai ka yi bismillah shi ya yi bismillah, suka taru suka kashe dabbar, ya halatta su ko bai halatta ba? Ya halatta, domin dama abin da ake jin tsoro shine rashin bismillah. Yanzu ko kuna da tabbacin an riga an yi. Wato duka waɗannan hukunce hukunce ne waɗanda suke a babin farauta, mutum zai same su a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim da sauransu, da kuma maganganun malamai ƙarƙashin waɗannan ayoyi a cikin tafsirai su Ibn Kathir, Jami'ul Bayan, su tafsirul Qurtubi da sauransu. Ubangiji ta ala ce wa ma akala sabu, da abin da karan farauta ya fara ci, wannan ma bai halatta shi ba, illa ma zakaitu, sai abin da kuka riski yankansa ku da kanku. Abinda kare ya kama shi bai kashe shi ba, sai kuka zo kuka same shi, to lokacin sai ku fito da wuka sai ku yanka kayan ku. Wato a nan gurin yana da kyau mutum ya lura. Mun ce idan mutum ya suna karansa ya yi bismillah, in karen ya kashe dabbar, ya halatta shi ko bai halatta ba? Ya halatta. To amma ka yi bismillah ka shuna karanka, sai ka je ka samu karen ya yi wa dabbar rauni amma bata mutu ba. To lokacin nan sai ka ɗauko wuka sai ka yanka ta, illa ma za ka yi. Amma idan ka tsaya ka zura mutu ido kai tagumi har ta mutu, to ka ci mushi. Ba ka same ta ba za ka iya yanka ka yankawa? Da ka same ta ta gama mutuwa to ka ci yanka, dan kare ya riga ya maka abin da ke. Amma ka same ta an mata rauni, ba ta riga ta mutu ba, kuma ka tsaya kana kallon ta har ta mutu da raunin, mushe ne kenan. Ga ka'ida sai ka yanka in ka samu abin da rai. In ka samu ba rai ba a cewa sai ka yanka. In ka samu da rai sai ka yi me? Dole sai ka yanka. Ina ba zan fahimta. Shine ma'anar illa ma zakai. Sannan kuma da dabba za ta gangaro daga sama ta faɗo, kana zuwa ta faɗo daga sama, tana ta haura kafa kamar ta mutu, ko kuma mota ta buge dabba, ka zo ka same ta tana shura kafa kamar ta mutu, me ya hukuncin ka kai a wannan lokacin? Me za ka yi? Za ka yanka ta ko kuma kawai za ka ƙyale ta? Akwai malaman da suke cewa za ka lura shin wannan dabbar sakamakon faɗowar nan, sakamakon kaɗe ta da aka yi, za ta iya rai in an ƙyale ta? In kana itikadin eh in an ƙyale ta za ta iya rai, ina fata an fahimta. To wannan ita ce wato sai ka yanka. Yayin da ka yanka ka ci ko ka ci halal. Amma idan ka ganta an yi mata lahanin da ko an ƙyale ta ba za ta iya rai ba, to wannan ba wani maganan ka yanka, kawai ta riga ta zama mushi, ko ka yanka ko baka yanka ba dai mushi. Ba amma ga ka'ida kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ce ma an harad dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. Yayin da ka samu dabba mota ta kade ta, yayin da ka samu dabba ta faɗo daga kan dutse ta murgino kasa, abin da zaka yi ɗauki wuka ka yi bismillah ka yanka. Idan jini ya fito to ya halatta ka, idan jini bai fito ba bai halatta ka. Kuma zaka yanka ne ko ka same ta tana motsi ko ba ta motsi. Motsi da dabba take baya nuna tana da rai, rashin motsin ta ko baya nuna ta mutu. Domin akwai suma, mutumin da duk ya suma baya motsi amma kuma yana da rai. Sannan motsi baya nuna rayuwa, saboda lokacin da za ka yanka dabba ka fede ka ɗauki naman ka ɗora akan teburi na abin nan, ba ka ga yana motsi da kanshi, tana da rai ko ta mutu? Ta mutu. Ashe menene ma'auni na gane wannan dabba ta mutu? Yayin da ka yanka ta a makogaranta kaga jini ya fito, to tana da rai, ko da ba ta motsi ka same ta ya halatta. Yayin da ka yanka jini bai fito ba, ko mun motsin da take ba za ka ci ba, mushi. Da haka manzo Allah ce ma an harad dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. Duk abin da ya malalar da jini sannan kuma kuka ambaci sunan Allah akai ko ku ci. A ce sharadi biyu ake buƙata dan ci.
Abu na farko zikr smullahi alaihi, ambaton sunan Allah. Abu na biyu kuma ya kasance an harar dama, ya fitar da jini. To wannan shi da ake buƙata. Ashe kenan motsi ko rashin motsi ba shi za mu yi izina ba. Kada ga mota ta kada dabba ya kana tabawa, kana wani haka, tana motsi ko ba ta motsi, ba ka kanka lokaci kake wani. A wuka za ka sa ka yanka, in jini ya fito shi kenan, in jini ya fito sai ta zama mushi kenan. Shine illa ma zakai wa ma zubiha ala nusubi. Sannan an haramta mana cin dukkan abin da aka yanka shi akan gunki, aka yanka shi dan neman kusancin gunki. Lafazin annusub, waɗansu malamai suka ce kalmar kanta jam'i ce, mufrad ɗinta shine nisab, nisab nusub, kamar da ake cewa kitab kutub. Waɗansu malaman suka ce a'a, nusub mufrad ne, jam'insa shine ansab, wato nusub ansab, kamar da ake cewa unuq a'naq, kaga shine wazanin su. In ka ɗauke ta a wancan babin na larabci yayi, in ka ɗauke ta a wannan mizanin ma dai yayi. Ma'aune ne na awan kalmomi na larabci ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen malamai, da haka yayi. Amma dai hakikanin ma'anan annusu ko al'ansab shine gunki da aka sassaka da dutse, ko kuma falalan dutse da aka ware shi ake yanka dabbobi domin gumaka a waje, shine annusu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutanen Makka yi sakamakon saukar wannan aya. Da in za su yanka dabba sai sun kai annusu. To duk inda maguzawa suke zuwa su sa dabbar su a wajen dan gunkin su su yanka, to kai musulmi bai halatta ka kai dabbar ka a wajen ka sa ta a wajen ka yanka ba. An gane ko? Shine wa mazubiha ala nusu. Duk wannan haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma haramun ne ku ce za ku nemi arziki ta hanyar azlam, wato kibau na neman sa'a. Lafazin al azlam jam'i ne na zalam, zalam bizai wal lam wal mim. A da a lokacin jahiliya idan mutum ya tashi yin aure ko wata harka ta kasuwanci ko zai wani abu mai muhimmanci wanda yake jin tsoron kada hasara ta kama shi a ciki, sai ya nemi sa'a. To yadda suke su nemi sa'a, akwai bokaye a ɗakin Ka'aba wanda idan ka je suna da waɗansu kibiyoyi guda uku. Ɗaya daga cikin kibiyar an rubuta amara ne rabbi, ta biyu an rubuta nahani rabbi, ta uku kuma an ƙyale ta babu komai. To an saka su a cikin kwari guda ɗaya. Idan ka je ka ce aure nake so ko kasuwanci zai, ko kika je kika ce aure kike son ki, sai a karkada su, a karkada su, sai a miƙo miki a ce zare ɗaya. Idan kika ɗauko ko ka ɗauko wanda aka ce amara ne rabbi, Allah ya umarce ni, to akwai sa'a, sai ka je kai wannan auren ko kasuwancin ko dukkan harkar da kake son kai. Amma idan ka ɗauko da aka ce nahani rabbi, to babu sa'a, ba za ka yi ba. Idan ko ka ɗauko wanda ake a jikinta ba rubuta komai ba, to sai a ce mayar da ita a sake karkadawa, a karkada a ce zaɓi ɗaya, har sai ka ɗauko da akwai rubutu a ciki, in ma dai amara ni rabbi, in ma dai kuma nahani rabbi. To wannan abin da ake kaga nau'i ne daga cikin nau'ika na duba, to wannan haramun ne. Shine Allah ce wa an tastaqsimu bil azlam, wato yin neman sa'a ta hanyar kibau na neman sa'a, wannan ma kansa haramun ne. Wai ba sai wannan kadai ba, dukkan wata siffa da za a yi ta duba haramun ne. Domin akwai yau malaman da zaka je wajen su da alqur'ani suke duba, zaka sun so su damfare ka damfara babba, tunda idan aka ɗauko alqur'ani zaka ɗauka ƙarya ne. To sai a yi haka, a ce rufe idanka, sai ka rufe idanka, sai a ce ka buɗe alqur'ani, kana budewa sai aka yi sa'a ka fito da gafurur rahim, shi abin da zaka yi akwai sa'a ke ka ɗauko magana gafara. Amma inna Allaha shadidul iqab, wai babu sa'a ke shadidul iqab. Wani su da alqur'ani suke, ko su su buɗo ma ko su ka buɗo, ko kuma a buɗo a ce ɗora hannunka, ka ɗora hannunka akai, in ka ɗora hannunka kan azaba to babu sa'a, in ka ɗora hannunka kan rahama to babu sa'a, a akwai sa'a kenan. Ko ka ɗora hannunka kai rashin sa'a ka ɗora akan fir'auna to babu sa'a, karuna babu sa'a, amma ka ɗora kan Annabi Musa, annabi Isa, Yaqub, Isma'il, to duk akwai sa'a. To kaga wannan ma damfara ne, duk duba ce wannan bai halatta. An bayyana ko? Yanzu kuma akwai waɗanda suke baiwa ma manyan 'yan siyasa damar ma ka iya kanka duba da kanka. Akwai wani ɗan siyasa na nan, ba zan faɗa muku shi ba, amma na san jihar sa, na san garin sa da yake mulki, amma wata rana in kun haɗu ku gani a cikin ta. Kawai in kana so ka gane ba shi wata shawara, duk shawarar da ka ba shi a duniya yana da wani bakin alqur'ani a aljihunsa. Dan kankani irin alqur'anin nan mai zai kana faɗa masa sai ɗauko kamar wata takawa ce irin karatun qur'ani yake, yana ɗan dubawa haka da ya haka ya bare da ya buɗo ayar rahama, to shawarar ka mai kyau ce, zai yi aiki da ita. Kowane project zai yi na gwamnati sai ya yi haka, idan ya buɗo ayar azaba to babu sa, saboda haka ba za a yi ba. To kaga wannan yan damfara ne suka dora ta, yan duba ke. Duka waɗannan nau'uka ne na duba.
Akwai masu duba da tasbaha ko idan kika je ko je sai a ce ya riƙe abin da dan tasbahan, ya sunan abin ma ladani. Idan ya riƙe ladani ko shi mai duban ya riƙe ladani, kai kuma sai ka rinka ja ana Allahu Muhammadu Jibrilu shaytan Allahu haka ake ja Jibrilu shaytan. Daidai lokacin da za a zo ƙwaya ta ƙarshe aka samu Allahu, to abin akwai sa'a ce. Muhammadu akwai sa'a daraja ta biyu ba ta kai ta farko ba. Jibrilu akwai sa'a amma sai an ɗan sha wahala. Amma shaytan to babu sa'a cikin ta. Kaga wannan ba da fara ne. Duk waɗannan za su shiga cikin abin da ake kira al-istiqsam bil azlam. Akwai masu duba da ƙasa, akwai masu zane akan ƙasa. Wannan ko a lokacin jahiliya wanda suke yin wannan masu yi yan jahiliya sun kareta su. Wani ke cewa la'amruka ma tadri tawariqu bil hasa wala zajiratu tayri mallahu fa'ilu. Yace ina rantsuwa da Allah, masu buga tsakuwa, masu zane akan ƙasa ba su san me zai faru gobe ba, Allah ne kadai ya san me zai faru gobe. Wannan batun amma guzawa na jahiliya sun kalubalanci wannan. Ko da Imrul Qais lokacin da aka kashe mahaifinsa ya tashi zai je ɗauko fansa, sai ya je wurin mai duba. Da aka yi masa duba aka ba shi kibiyoyi guda biyu, ɗaya an ce amara ne rabbi, ɗaya an ce nahani rabbi, aka ce raba. Duk wanda ya ɗauko sai a ce nahani an hana, duk wanda ya ɗauko an ce nahani an hana ne, sai ce mai duba wannan dai na fahimta dan saboda ba ubanka aka kashe ba shi yasa kawai ka ce ba ka, amma wallahi ko ka bani sa'a ko baka bani ba ni dai zan tafi sai na nemo fansa. Kaga tun lokacin jahiliya ce. To amma yanzu wannan yan duba su ne manyan gari, su ne za su ga matar dukkan wani babba, su ne za su ga ƴaƴan dukkan wani babba. Saboda yawanci matan manya su ne suke ɗaurewa ƴan duba gindi, ba dan su ba ɗan duba sai ya hijira. Yanda Allah samari irin waɗannan ina ruwansu da wannan duba, ina fata an fahimta. Sannan da waɗansu masu mulki waɗanda suke ganin kamar duba da damfara, wannan masu duban ne suka kai su kan karagar mulki, wanda hakikanin kuskure kenan wannan. Ubangiji ta Allah ya baka ni'ima daga cikin ni'imomin ka ɗauka wani ɗan adam ne ya maka. Ka tuna fa in wani malami ne ya ɗaure maka gindi ka samu mulki, da kai da kansa waye fito, da kai da ɗan shi da ya haifa waye fito, da kai da ƙanin shi ko wan shi ko ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa waye fito. Kai ba dangin iya babu na baba, yana da ƙanne yana da ƴaƴa, in boko kuke ji su ma sun yi, su ma suna son su ƙara wannan kujerar a yi musu diniya din fa. Amma haka kawai tunda ba su suke barwa ba sun kasa barwa, kai kuma sai ka samu wai sun zo su suka ɗaure magindi. Wannan kuskure ne. Nikan faɗa ba dan alfahari ba, sai dai in ƙara nuna mutane su yadda da girman tauhidi, cewa dukkan waɗannan ƴan dubar fa da masu mulki suke jin tsoron su, masu kuɗi suke jin tsoron su, mata da maza suke jin tsoron su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban jin tsoron su. Dan na san shirme ne tsumma da ke kan juji, wallahi yafi abun tsoro, kila akwai kunama a ciki, amma su ɗin shirme ne. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Haka annabi Hudu ya ce gaba ɗaya ku yi mun kaidi in kun isa, kar ku saurara mun. Duk ƙarere suke wa mutane. Yi so nawa suka yi ƙarya cewa wannan tafsirin daga bana sai bana ba zai dawo ba, ba za ta dawo ba, da mai cewa ba zai dawo ba, da mai cewa ba za ta dawo ba, ya ba da lamirin mace, duk sun faɗa. Yau shekara 10. Amma kawai sai ku tsaya waɗansu mutane suna damfara ku suna ɓata muku lokaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana da ganuwa ta tauhidi ba wanda ya sai ke ta. Ganuwa ta tauhidi, hakikanin aqida tatacciya ta Ahlus sunna wal jama'a, to wannan duba zaka ji tsoro. Shi in ya gamu da kai shi ne gaban sa yake faɗuwa. Duk wanda ya tara muridansa zai zazzage mu a gaban sa, amma in mun haɗu akarar kallah akarar kallah. Su suke tsoratawa. Suna na abin nan ko. Ubangiji ta ala ya ce wa ma zubiha ala nusub, da abin da aka yanka akan falalan dutse don neman kusanci zuwa ga gunki, wa an tastaqsimu bil azlam, haka kuma neman sa'a ko duba, wannan dukkanin su shi ma haramun ne. Sai Allah ya ce zalikum fisq. Lafazin zalikum yana koma zuwa ga jami'u ma zukir, duk abin da aka ambata tun daga hurrimar alaikum bai zuwa nan shine zalikum fisq, wato gaba ɗayan wannan fasikanci ne. Fasikancin da yake ƙarami ko babba, idan abin ya kai ga kafirci ya zama babban fasikanci, idan abin bai kai ga kafirci ya zama ƙaramin fasikanci. Ubangiji ta'ala ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, a yau kan kafirai sun riga sun ɗebe tsammani daga addinin ku, sun tabbatar ba za su iya fice hasken musulunci ba, sun tabbatar ba za su iya kare kashin bayan musulunci ba. Dan haka fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, Wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai inji Allah. Al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku gare ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku da musulunci ya zanto shine addinin ku. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bai Yahuda ya cewa da Umar dan Khattab, akwai wata aya cikin Alqur'anin ku da mu aka saukarwa da mun riƙe ranar saukarta a matsayin idi. Yace wata aya ce? Sai ya karanta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Umar dan Khattab ya ce wallahi na san lokacin da ta sauka da ranar da ta sauka. Ta sauka ne a ranar Arfa, annabi yana tsaye a filin Arfa bayan sallar la'asar, kuma ya dace da ranar Juma'a. Abin nufi ba buƙatar mu ɗauke ta idi, domin ranar Arfa idi ne cikin idin musulmi, sannan kuma Juma'a idi ne cikin idin musulmi wanda yake maimaituwa a kowane mako. Ibn al-Qayyim yake cewa ku lura da faɗin Allah ta'ala akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati, dan ka fito da abu guda biyu. Abu na farko wajen addini sai magana da al-kamal, akmaltu lakum dinakum. Wajen ni'ima sai magana da at-tamam, wa atmamtu alaykum ni'mati. Me yasa can akmaltu, nan atmamtu? Ma'anar su ɗaya ne a larabci. To sai dai al-kamal akan faɗe shi ne ga abin da baya karɓar ragi ko ƙari, sannan abin da shi kaɗai baya da aibu, kamalalle ne a karan kansa, in ka kawo masa bakon abu ba zai shiga ba, sannan shi ɗin yau da gobe ba ta sa ya samu aibu. To haka addinin musulunci, duk abin da ka ƙaro cikin sa ya zama bid'a, sannan yadda yake ɗin kuma aibu baya shiga cikin sa. Sau nawa shekara ka nawa kana sallah baka taɓa jin ka gaji ba? Shekara nawa kana azumi baka taɓa jin ka gaji ba? So nawa kake karanta Fatiha a kowane yini? So 17 mafi karanci in sallar farilla kaɗai kake banda nafila. Amma a yanzu in yaro ƙarami ɗan shekara 5 da ya iya karatu ke karanta Fatiha sai ya ja hankalinka. To kaga abin da yake kamalalle kan baya da nakasu, baya da tawaya, sannan baya tsufa, baya kodewa, yau da gobe ba ta tasiri a kansa. Shine addinin musulunci, alkamal kenan. Amma atmamtu alaikum ni'mati, ni'ima din saboda dawwamammiya ce ba ta karewa, domin ni'matud dunya mawsulatun bi ni'matil akhirah bin nisba lil mu'min. Ni'imar duniya hada take da ta lahira game da mu'mini. A duniya ko da baya da kokobo yana da kwanciyar hankali da walwala da Allah ya bashi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, wannan ni'ima ce. Yana mutuwa sai ni'imar kabari ta zo masa. Yana tashi a farfajiyar kiyama sai ya kasance fi zillallahi yawma la zilla illa zillu. Da ƙarshe sai shiga cikin aljanna. To wannan shine at-tamam din, abin da yake mawsulun ba'dahu bil ba'd, abin da yake ke bin juna dawwamamman da baya yankewa, shine atmamtu alaikum ni'mati. Sannan wajen ni'ima, wajen addini sai ce akmaltu lakum dinakum, wato addinin kamar naku ne ku musulmi, namu. Amma wajen ni'ima sai Allah ce wato atmamtu alaikum ni'mati, ni'imata. Me bambanta tsakanin me? Me yasa bai ce ba addini na, sai ce addinin ku? Me yasa bai ce ba ni'imar ku, sai ce ni'imata? Hikimar cewa addinin ku dan ku ne kuke aiwatar da shi a gan shi a fili, shi Allah ya riga ya shar'anta. Amma addinin ba zai fito fili ba sai da sallar ka, sai da azumin ka, sai da jihadin ka, sai da qiyamul lailin ka, sai da karatun qur'anin ka, sai da hajjin ka da umararka. Motsin ku da kaiwa ko maro ku shike tsayar da addinin a gan shi. In babu ku babu addinin. Ina fata an fahimta. Wato ba ya addinin ba dan ya zanto kawai a tsakankanin qur'ani a rufe a cikin kabe, so ake a yi shi a fassara a cikin ayyukan mutane. Kaga ku ne da wannan aiki. Ina fata an fahimta. Amma ni'ima tunda Allah ne ke hankado ta, shi ke koro ta, shi ke ingizo ta zuwa ga mutane, sai ya jingina ta wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Fa man ittara fi Ibn Qayyim da zaka ɗauki kalmar atmamtu ka kai ta wajen akamaltu, ka ɗauko ta akamaltu ka kawo ta wajen atmamtu, sai ka ga ma'ana ta lalace. Shi yasa kowace kalma a cikin Alqur'ani ta dace da inda aka saka. Ubangiji ta ala ce fa man ittara fi makhmasatin, dukkan wanda ya tilastu ya samu kansa cikin tsananin yunwa, ita ce makhmasa, ghayra mutajanifin li ismin, baya mai takuduwa da zunubi, ba zunubi yana fata yayi ba, sai ya ci ɗaya daga cikin ababen da aka haramta, imma dai almaita, imma addamu, imma lahmul khinzir, imma ma uhilla, imma almawquza, imma almutaraddiyatu nasiha, sai ya ci ɗaya daga cikin saboda ya samu kansa cikin tsananin yunwa inda babu abinci, to wannan babu laifi a kansa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne a gare shi, mai jin kai ne a gare shi. Amma idan mutum ya ci ba tare da wannan ba shi ne ke laifi. Ma'ana in mutum ya samu kansa cikin larura ya halatta ya ci musu, amma wajen cin musan zai ci ne ba wai ya koku ba, a zai ci daidai yadda zai ji ya daina jin yunwa. Idan ka ce har sai ka ci ka koshi to ka yi ta'addanci, amma ka ci daidai yadda za ka daina jin yunwa to shine daidai larura din kenan. Babu laifi ka riƙe sauran, in ka samu wani abincin da ba shi ba ka zubar, Ka binne. In baka samu wani abincin ba, yunwa ta sake kama ka mai tsanani irin ta zo, ka sake ci daidai da zaka daina jin yunwa. Amma ba wai magana su. Wannan ita ce ka'ida. Lokaci ya riga ya ja, dan haka nan za mu tsaya. Kafin nan akwai ababe guda biyu. Kamar yadda muka saba kowace shekara mukan kai ziyara gidajen prison, asibiti ko gidajen marayu. Da haka a wannan shekara ma mun tsara abin a tsare kira sama da na kowace shekara ta wuce a baya, haka muke so mu yi inda Allah ya ba mu nasara. A yanzu daga nan har zuwa wato kwana 5, 6, 7 masu zuwa, tun daga yau za mu fara neman taimako domin zuwa gidajen prison. Abinda babban abin da ake buƙata a gidajen prison, kayan abinci da sutura, kayan abinci sutura na maza ko na mata. Amma dan Allah duk wanda zai kawo sutura ya kawo mai kyau, kar ya kawo yagaggiya, kar ya kawo barkakkiya, ya kawo ta a wanke a goge, in son samu ne cikin leda. Idan yayi haka shine Ubangiji ta Allah zai ba shi lada cikakkiya. Allah baya ba da lada ga wanda ya bayar da matacciyar sutura, sawa'un ta mata ko ta maza. Da haka muna fata yan uwa za su ba da haɗin kai. Abinci sutura, abinci sutura. Tun daga yau a iya kawo masallaci har zuwa kwana 4 ko 5 masu zuwa. Idan muka samu adadin da za mu tafi sai mu sanar da ku, mu muku tela sai ko mu tafi. Abu na biyu kuma, tuni an riga an fara tafsirin mata daga yau da safe, kuma za a ci gaba gobe da jibi ƙarfe 10:30 na safe zuwa 12. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.